Wata ƙungiyoyi da ke rajin kare mutuncin mutanen Kano ta kai ƙarar gwamnan jihar Abdullahi Ganduje ga shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kan yunƙurinsa na ciyo bashi daga wani bankin China domin gina hanyar jirgin ƙasa. Gamayyar ƙungiyoyin fiye da 15 ƙarƙashin inuwar Kano Forum ta bayyana abin da ta kira katafaren bashin da gwamnatin Ganduje ke son karɓowa domin gina kashin farko na hanyar jirgin ƙasa a birnin Kano a matsayin abin da ba shi da amfani, ganin manyan ƙalubalen da ke gabanta. Ƙungiyar ta yi zargin cewa Gwamna Ganduje zai ciyo bashin euro miliyan 684, wato kimanin naira biliyan 300, wanda suka ce sai an shekara 50 gwamnati ba ta gama biyan bashin ba. Shugaban ƙungiyar Alhaji Bashir Usman Tofa ya ce abu ne da kusan ba zai yiwu ba a ce jihar Kano ta ɗauki nauyin wani bashi fiye da wanda aka riga aka jibga mata a baya. A cewarsa za su gurfanar da gwamnan a kotu idan ya zaɓi ci gaba da shirin karɓo bashin. Wannan gamayyar za ta kuma bi duk wata hanyar da dokar ƙasa ta samar domin hana gwamnatin ta Kano aiwatar da aikin samar da hanyar jirgin ƙasa a Kano, a cewar takardar da ƙungiyar ta fitar. Ƙungiyar ta ce ciyo bashin zai jefa al'ummar Kano cikin kuncin rayuwa, tana mai cewa maimakon gina layin dogon kamata ya yi gwamnati ta yi amfani da irin wannan bashi wajen ƙara ajujuwa da samar da kayayyakin karatu da kewaye makarantun jihar. Sai dai kwamishinan watsa labarai na jihar ta Kano Muhammad Garba ya ce ba za su fasa ciyo bashin ba. Ya ƙara da cewa ƙungiyar ta tsirarin mutane ce kuma ba da yawun al'ummar Kano take magana ba. Rahotanni sun ce batun karɓo bashin na cikin manyan abubuwan da suka sanya Gwamna Ganduje ya sauke tsohon sarkin Kano daga kan kujerar mulki sakamakon sukar da ya yi masa akan bashin. A kwanakin baya 'yan ƙungiyar Kwankwasiya da ke goyon bayan tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso sun kai ƙarar gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje kotu, inda suka nemi ta dakatar da shi ciyo bashin na naira biliyan 300 daga ƙasar ta China.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.